الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ورسولنا أبا القاسم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. ورضي الله عن مولانا قطب المكتوم وبرزخ المعلوم مولانا أبي العباس الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وأرضانا به، آمين. ورضي الله عن صاحب فائدته مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام الحاج إبراهيم الياس رضي الله تعالى عنه وأرضانا به، آمين. ورضي الله عن رئيس الأئمة وإمام الأئمة الشيخ الدكتور مولانا الحاج عثمان نوح شاربتو رضي الله تعالى عنه وأرضانا به، آمين. أما بعد، halaran manya-manyan shaikhannanmu, musamman mai masaukin baki na wannan maulidi, maulanmu a Sheikh Alhaji Aliyu Akwai Tema, wanda aka fi ma lakabi da Akwai Taimako, Allah ƙara mana taimakonsa. Halaran limamin limamai, shugabanmu a Doktor Alhaji Usman Nuhu Sharubutu, halaran chairman na sarakuna, maulanmu Alhaji Abdulkadir Tahir, halaran manya-manyan shugabanni na siyasa wanda suka burge ni, saboda ina son yi magana ne akan social network, sai na ga kuma ya reflect a jikinsu, ga shi an samu 'yan siyasa daga ƙungiya daban-daban, amma kuma duk da haka suna runguman juna, suna magana mai daɗi ma juna ba tare da an samu wani farraka ba. Allah haɗa hankulanmu gaba ɗaya. Halaran manya-manyan shekannai gaba ɗaya, musamman maulanmu a Sheikh Yahya Al-Amin, wato khalifa babba na maulanmu a Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, halaran za'imul harkar Tijaniya Maulana a Sheikh Abdul Wadud, tare da abokin tagwaicinsa maulanmu Alhaji Shamsun Gwagwa, halaran manya-manyan jama'a da suka haɗu wannan farfajiya mai ɗimbin albarka, ina sallama irin ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na yi mamaki in an yi sallama ɗazu a shehuna Shehu Malam Musa Atiyatullahi fil ardi wa sama'ihi ya yi sallama, har sai da ya ma tambaya yaya wurin sallaman bai ci kaman yan uwa musulmi sun ansa mai, har wurin ya girgiza ba. Bari mu yi magana akan sallama, tunda muna magana ne akan social network. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune da sahabbansa, sai ce musu, wallahi na taɓa samun wani dirhami guda uku, wato ya samu sile sile guda uku. Ya ce sile nan sun yi albarka, sulallan nan guda uku sun yi albarka, bai taɓa ganin sulalla guda uku da suka yi albarka irinsu ba. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ba mu labarin waɗannan sulalla guda uku.
Annabi ya ce wata rana na tashi da sulalla guda uku na shiga kasuwa. Yayin da na shiga kasuwa, zan shiga kasuwa da niyyar in je in sai taguwa ɗaya da sile ɗaya. Yana da sulalla guda uku, zai sai taguwa ɗaya da sulalla guda uku ɗin nan, zai cire ɗaya ya sai taguwa ya sai jallabiya. Ya shigo cikin kasuwa, sai ga wani mutum ya shigo da gudu, sai ce ya Rasulallah, taimakon ka nike so, ina son ka taimaka min domin gidana ba abinci. Sai annabi ya cire sile a cikin sulalla guda uku nan, sai ya ba wannan mutumin domin ya je ya ci, ya ciyar da iyalinsa. Da annabi ya wuce, sai ya haɗu da wata yariya tana kuka, wata yariya karama kamar under 10 years, tana kuka. Sai annabi kuma baya son ya ga kukan yara. Saboda annabi baya son ganin kukan yara, har ya buɗe wata ƙofa a aljanna ma mai bari yara, in ya ga mutum ya ga yara na kuka, wanda zai bari su yi shiru, ya ce ta wannan ƙofa zai shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lil jannata baban yusamma babul farhi la yadkhuluha illa man fariha sibyan. Yace aljanna akwai wata ƙofa, ba mai shiga ta wannan ƙofa, ba mai bi ta wannan ƙofa ya shiga aljanna face wanda in ya ga yara na kuka yana rarrashin su har ya ba su haƙuri. Sai sa annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi magana, shi ne farko wanda zai aikata wannan magana. Sai sa akan haka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai tsaya ya rarrashi yariyan, ya tambaye ta maza abkaki ya amatallah, ya ke baiwar Allah, me yasa ki kuka? Ta ce an aike ni da sile ne, amma sile ya bace. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya cire sile ya bayar, kuma sile biyu ya tafi kenan. Sile ɗaya ya ciyar da wani family, sile ɗaya kuma ya ceci wata yariya wacce take kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga kasuwa, sai ya sayi rigan nan, da ya sai taguwan nan ya biya sile, silan annabi guda uku sun ƙare. Annabi ya juyo zai fito kasuwa, sai ga wani mutum yana tafiya rabin jikin shi tsirara, saboda rigan shi ya yayyage, rabin jikin shi tsirara. Sai annabi ya ɗauki rigan da ya saye zai kai gidan nan, sai ba mutumin, saboda mutumin ya rufa ma kanshi asiri. Saboda annabi yana son mu rinka rufa ma junan mu asiri. Sai sa sai ɗauki wannan sai ya bayar, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana son a kowane lokaci kan mu bari hankaka tafi mu, domin ga hankaka ta kashe ƴar uwarta yayin da Kabila ya kashe Habila. Da Kabila ya kashe Habila ya rasa yadda zai yi. Sai hankaka ta zo ta kashe ƴar uwarta, sai tana so ta koya masa idan ɗan uwanka ya shiga cikin wani haɗari kana rufa mai asiri ne. Sai sa sai ya gina rami shi hankakan, sai ya ɗauki ɗan uwan shi sai ya binne shi. A lokacin ne ɗan adam shi ne Kabila sai ya yi wayo, sai ce ya wailati a ajastu an akuna misla hadha al-ghurab fa uwari sawata akhi. Yace ya kai tona, ya kai tona, na gajiya in taimaka in rufe asirin ɗan uwana, ya zama da na kashe shi ɗin nan, da ya kamata in gina rami in binne shi, kada ya zo tsutsa su bi shi ya yi wari duniya ta gan shi. Da tuka kure shi sa nan a wannan ayar su bai suka ce yana koya mana ko da za ka ga ɗan uwanka yana aikin zina, yana zina, sai ka gani ka rufe asiri, ka rufa mai asiri, kai kamar kai baka gani ba, ba ruwanka, dama in yayi zina shi da Allah shi ne, kai ba ruwanka, ka rufe kanka ka abin nan. Haka nan kuma kada mu bari tururuwa, wato kiyashi, ya fi mu wayo. Ka duba uzirin da kiyashi ya ma ɗan adam, uzuri da kiyashi ya ma ɗan adam. Kiyashi suna tafiya, suna tafiya, sai kenan sai ga Annabi Sulaiman zuwa da shi da rundunansa. Yayin da Annabi Sulaiman ke zuwa da shi da rundunansa, kiyashi da suka hango Annabi Sulaiman, shugaban kiyashi ya gane cewa Annabi Sulaiman da runduna sun taka, in sun taka su kuma za su mutu. Amma ku ji abin da kiyashi yake, mutuwa ba za a kashe su ne. Amma sai kiyashi na cewa ya ayyatuhan nam idkhulu masakinakum, ya ku tururuwa ku shiga gidanku, la yahmannakum Sulaiman wa junuduhu, kada ku bari Annabi Sulaiman da shi da rundunansa su zo su take su. Amma ku ji bai biya Annabi Sulaiman ba, sai ce wa hum la yashurun, alhalin ba su sani ba. Sai sa nan tururuwan yana koya maka idan dan wanka ya ma wani abu, ka ce ma kila bai gane ba ne, kila bai sani ba ne, kila kamar uzuri.
Yasa sufaye sun ɗauki wannan karatu na tururuwa suna nuna ma wato almajiransu yadda idan abu ya zo za su rinka ba mutum excuse. Sun ce idan mutum ya ma laifi, ka ba shi uzuri, ka ba shi uzuri, ka ba shi uzuri, har sai ya ma laifi so 100 sa'annan ka yi magana. Suka ce amma idan yana ma laifi, yayin da ya kai ko biyu ko uku ko hudu, sai ya zo ba kama uzuri, ya baka haƙuri, wai ka gode duka kai kaman bai taɓa yi maka ba. To Allah sa mu dace. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya rufa ma wannan mutumin asiri ta hanyar ya bashi wannan rigar. Yayin da ya bashi wannan riga, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama hanya zai zo. Kun ga jama'a, sulallan Annabi guda uku duka ya tafi, bai dawo da ko sisi gida ba, hatta ta wanda ya saya bai kuma yi amfani da shi ba, ya taimaka. Yayin da yake dawowa sai ya haɗu da wannan yariyar nan da ya ba sile ɗazu, still tana tsaye tana kuka. Sai ce mata, ke yariya, ba na sallame ki ba? Ta ce, ya Rasulallah, ka sallame ni. Ya ba ki je gida ba? Ta ce, ya Rasulallah, tun da safe aka aike ni, tun da safe sai kuɗin ya ɓace, yanzu gashi bayan azahar ne, in na kai musu ma sai sayan da na musu za su yi faɗa. Sai Annabi, kamar yadda na faɗi muku, bai son kukan yaro. Sai Annabi ya ce mata, to zo mu je gidanku ba su haƙuri, sallallahu alaihi wasallam. Sai wa huwa ya'ti liman da'a ɗin nan da kullum maulanmu a Dr. Usman Nusa yake mana bayani, wa huwa ya'ti, shi Annabi kowa ya kira shi yana zuwa ne. Sai sa kaji wani firsat da zai yabi Annabi yana cewa ma qala la qattun illa fi tashahhudihi, laula tashahhudu kanat la ahu na'am. Wa Annabi bai taɓa cewa babu ba, ba don cikin kalmar shahada ba, saboda a cikin kalmar shahada yana cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Ba don cikin kalmar shahada da yake cewa babu ba, to da bai taɓa faɗin babu ba. Laula tashahhudu kanat la ahu na'am, ba don cikin kalmar shahada ba, da dukkanin babu babu Annabi na'am ne, na'am ne, bai da babu shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Sai sa Husaini shi ma ya ɗauko wannan yana cewa nabiyun al-amirun nahi fala ahadun abarru fi qawli la minhu wala na'am. Yace Annabi mu bai horo ne kuma mai hanawa ne. Ba wanda ya kai Annabi iya faɗan babu, haka kuma ba wanda ya kai Annabi iya faɗan akwai, saboda Annabi babu shi shi ne babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Allah sa mu dace. Annabi sai ya ce ma yariyan ta zo su tafi. Annabi ya kama hanya suna tafiya. Yayin da Annabi suka tafiya da yariyan, dama shi Annabi saboda kanshinsa duk titin da ya biyo, duk wani street da Annabi zai biyo, mata na cikin gidansu amma suna jin kanshin Annabi. Sai ga mata su leko suna cewa Annabi na wucewa. Yayin da Annabi ke ta tafiya, yana ta tafiya, sai gidan yariyar suna jin kanshin Annabi. Sai suka ce, kai, kamar Annabi na zuwa gidan nan, kamar Annabi na zuwa gidan nan. Su kuma suna ganin su suwa da Annabi zai zo gidansu, su suwa wani matsayi suka taka, amma sai su mata suna ji har suka ji Annabi ya zo tsaya ƙofar gidansu saboda leke da suke yi. Da suka Annabi ya zo tsaya ƙofar gidansu, kusa da Annabi ga yariyan gidan, yariyan kuma kuyanga ce, baiwa ce. Yayin da suka ganta da Annabi sai suna mamaki. Sai Annabi ya yi sallama ya ce, assalamu alaikum, amma sai mutanen gidan ba su ansa ba. Shine magana na da nake muku da batun sallama na uku. Annabi ya sake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, ba su ansa ba. Annabi ya faɗi na uku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai suka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya Rasulullah. Sai suka kuma kira sunan Annabi. Sai Annabi ya mamaki. Annabi ya ce, kun san ni ke sallama kuma kuka ki an same? Suka ce, ya Rasulullahi, mun san kai ke sallama, amma da farko da kace mana assalamu alaikum, aminci ya tabbata a gare mu, sai muka ce na'am, Allah ka an samu na amin kuma, amma muna son Annabi ka kara da kace assalamu alaikum wa rahmatullah, mun san mun samu biyu, mun samu aminci, mun samu rahama, sai sa muka ce amin, amma muna son ka kara da kace assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mun san in amincin Allah ya same mu, in rahaman Allah ya same mu, in albarkan Allah ya same mu, to duniyar mu da lahirar mu yayi kyau.
Sai sashe muka ansa ma muka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai idan mutum ya ma sallama, ya ma sallama ne addu'a ya ma, wai Allah ya amince ma a cikin ayyukanka, Allah ya tausaya ma a cikin ayyukanka, Allah ya ma albarka a cikin ayyukanka. Abin da ya faɗi ma kenan. Yasa jama'a, idan an ce muku assalamu, kuma ku ansa da assalamu, saboda ansawanku shi zai bari ka samu waɗannan abubuwa da ake buƙata. To a wannan lokacin sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, kun san wannan yariya? Sai suka ce mun santa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan yariya kun aike ta, shi da ta ce in zo ba ku. Annabi bai ce kuɗin ta ya bace sai na bata ba, saboda Annabi mai rufa asiri ne. Bai ce kuɗin ta ya bace sai na bayar. Sai Annabi ya ce kun aike ta amma ta jima, shi da ta roƙe ni in zo ba ku a wuri. Sai suka ce, ya Rasulullah, yanzu saboda wannan yariya ka zo gidanmu? Annabi ya ce ƙwarai, saboda wannan yariya na zo gidanmu. Suka ce, Annabi, in dai saboda wannan yariya ka zo gidanmu, ba wai mun yafe ta mata ba ne ba, ita baiwa ce, daga yau mun yantar da ita ta zama ƴarmu. Suna faɗin haka sai Annabi ya ce, to tun da kun min haka, ku yi shaida ni ma gobe kiyama zan tsaya muku ku shiga aljanna. Jama'a, musulunci kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun yana koya mana yadda za mu zauna tare, mu yi soyayyen juna tare, mu rinka tafiyar da lamarin mu tare. Domin shi mutum, akwai wani abin mamaki ga jikin mutum. Malumman science sun nuna mana a cikin jikin mutum akwai cells. Wannan blood cells sun ce yana mutuwa a kowane seconds, ana kuma haifuwan wasu kowane seconds. Da maluma suka yi calculation, ka duba wani ikon Allah na girman Allah. Wannan cells ɗin da suke mutuwa, idan suka mutu, wato 3 seconds suke yi, amma yawansu wurin 6 million 665 ne. Suna da yawa sosai a cikin mutum, amma kai kana zaune da baka sani ba, a cikin ka suna mutuwa suna rayuwa, suna mutuwa suna rayuwa, haka nan suke tafiya. To tafiyarsu da maluma suka calculate, duk wani cell, adadin cell ɗin da ya kai wato min awa 3, duk wani adadin cell ɗin awa 3 kuma aka times ɗin shi by 24, shi zai baka rayuwan kiyashi. Ga kiyashi in ya jima duniya, to ya bai wuce kwana 3. In ka buga uku uku so uku, adadin uku uku so uku da zai baka taran nan shi ne adadin rayuwan kaɗangare. Kaɗangare in ya kai 9 to ya ma ciwo kenan. Idan kaɗangare ya kai kwana 9 to ya ma ciwo kenan. Sai suka ce shi kuwa kaɗangare in ya tsufa za ka buga tara tara so tara, tara tara so tara, an da zai baka shi ne rayuwan bera, rayuwan bera kenan. Shi kuma bera rayuwan shi in ka buga so 9 shi zai baka rayuwan wato kaji. Idan ka buga rayuwan kaji adadin wato kwanukan su so 9 shi zai baka rayuwan akuya. Idan ka buga rayuwan akuya adadin shi so 9 shi zai baka rayuwan wato bijimin shanu. In shanu ya yi wannan rayuwan bai kamata ya wuce ba, ya kwance kenan kuma ya mutu. Sai dai an yanka shi ne kafin wannan lokaci. To sai suka ce to amma adadin shanu idan saniya ta yi wannan shekaru so 9 shi ne shekarun mutum, wato mutumin da ya kai 300 over 300 years shi ke samun adadin shekarun shanu da aka buga so 9. Saboda suna son su cire wannan shekarun nan idan an buga shi so 9, wato 313 mutum in aka buga so 9 shi ke baka shekarun ifiritun minal jin. Wannan ifiritun nan da ya zo ya ce ma Annabi Sulaimana yana son ya kawo mai kujera, wanda ya iya kawo kujera. Wannan ifiritun maluma sun ce shekarun shi shi ne shekarun mutum 313 har so 9 shekarun shi kenan, amma yaro ne a cikin aljannai. Wato 313 times 9 an san da ya baka shi ne saurayin aljani, wato ifiritu. To wannan hikimomi da suke fitowa suna fitowa ne ba domin komi ba, domin a nuna maka irin martaban da Allah ya yi ma annabi shi ɗan adam. Shi ɗan adam wanda an haɗa mai abubuwa a jikin shi Wanda waɗannan abubuwa suke nuna wannan sirrin nan da Allah ya ce wala karkarramna bani Adam. Sai sa cikin mutum bai cika in ba ya iya zama da dabbobi ya kuma iya zama da mutane ba. Idan mutum ya iya zama da dabba, domin dabba ma akwai yadda ake zama da ita. Haka nan mutum ma akwai yadda kaga annabawa ba a ba su kiwon mutane sai an so ma bari su yi kiwon dabbobi, saboda su iya haƙuri da dabbobi, su iya yafiya ma dabbobi, su iya gyada dabbobi together, har kuma su zo su ma su zamo waɗanda za su so ma kiwon mutane, domin wautan mutum bai kai wautan dabba ba. Sai sa idan annabin Allah ya soma da kiwon dabbobi, ko da ya zama annabi, sai mutane na mai abin da bai kamata ba, ba zai musu wani abu ba. Sai sa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ga balarabin kauye ya zo cikin masallacin Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, da balarabin kauyen nan ya shigo, kawai sai ya je gefe, sai soma boli. Yana boli a gefe cikin masallaci, ɗan masallaci suka yi har suka tashi, sahabbai za a afka masa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ka ku afka masa, ya za ku afka masa, ku ƙyale shi ya gama fitsari. Kaji ba cikin masallaci, amma annabi ya ce a ƙyale shi ya gama. Da aka ƙyale shi ya gama, sai annabi ya ce a nemo ruwa guga ɗaya a zuba ma fitsari. Aka nemo aka zuba, sai annabi ya ce mutum ya je tsarki ya zo. Da ya je tsarki ya zo, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya kai balarabe, ka ga wannan masallaci namu bai kyautuwa a yi abin da kai nan. Abin da ake yi a nan masallacin ana sallah ne, ana zikirin Allah. Yana faɗi mai haka, sai wannan balarabe ya ji daɗi yadda annabi ya masa, ya ji daɗi. Shi da kamar misalin da na yi a wani wuri da muka zauna, na ce ga wani mutum zai ya shigo masallaci, sabon tuba ne, sai shigo masallaci. Da ya shigo masallaci an rubuta kowa ya shigo masallaci ya kashe waya, ashe shi bai lura ba, sai bai kashe wayan shi ba. Da ya je ya zauna ana sallah, shi wayan shi na ta ringin, wayan shi na ta ringin, wayan shi na ta ringin. Da aka gama sallah, da limamin da mamun da ke cikin masallaci sai suka bai kai kabarin wayan ka na ringin, ba su mai magana cikin sassauci ba. Aka mai kuwa kuwa, sai ya fita, sai ce bai ƙara zuwa masallacin nan sallah. Sai ya je ba biya ba, domin ya musulunta sabo ne, bai bar shan giya ba. Sai ya je biya ba zai sha giya. Da ya je wurin shan giya, sai waitan shan giya ya ɗauko waɗansu kayan giya zai wuce. By mistake sai shi wannan mutumin wurin zama sai buge waita, sai kwalba ya faɗi ya fashe. Yana faɗuwa sai mutum ya tashi, oh, shi wanda ya buge ni, oh, sorry, sorry, ya ba shi haƙuri. Ya ba shi haƙuri, waita ya ce mai ba komi. Sai waita ya kwashe kwalaben ya gyara. Da mutumin ya gama shan giyan shi zai fita, sai waita ya ba shi wani card, sai ce next time ka zo ka sha giya free. Sai ce me yasa? Sai ce saboda nan wurin idan mutum ya buge mana abu sai ya ba mu haƙuri, tun da ya ba mu haƙuri ya kamata a ba shi giya free. Sai sa tun da ka ba mu haƙuri mun baka wannan kadin, ka zo ka sha giya free. Sai ce ka duba, ya zo wurin shan giya an treat shi well, amma ya je masallaci an mai hanya hanya. Sai sa sai ce ya yanzu zai yi, ai wanda ya rinka zuwa inda ake tarban shi. Sai sa jama'a, wurin kacan mutane, idan mutum ya zo masallaci yayi wani abu, kan mu yi saurin hana mai, mu zama masu haƙuri, sai mu mai bayani da bai kamata kai kaza ba, da bai kamata kai kaza ba, domin yawan yin haka yana kore mutane. Shi ga Allah subhanahu wataala ya turo manzon Allah as rahama, sai da Allah zai bari rahama ya reflect mai, sai ce masa ne kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, domin rahaman da Allah ya yi ma linta lahu, sai ka zama mai tausasa musu, kana tausasa ma mutane, ba ka yi ma mutane abubuwa yadda za su yi, za su kore, za su aka kore su. Ka zama mai kana musu afuwa idan suka ma abu, ka zama mai kana musu yafiya su ma abin da bai dace ma ba, ka zama mai wanda kake bin su da hankali. Saboda Allah subhanahu wataala da zai siffata annabi ma a cikin at-Taura, abin da ya ce masa kenan, ya ce innahu laysa bi fazzin wala ghalizin wala sakhabin wala yajzi bi sayyi'ati sayyi'a walakinahu ya'fu wa yasfa. Shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baya fazzin, baya magana mai zafi, Wala ghalidin, baya tsanantawa, wala sakhabin, baya daga murya domin ya tarwatsa jama'a, walakinahu ya'fu, kama abu yana yafewa ne, wa yasfa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi yana rangwami ne. Sai jama'a, Tijaniya tana son mu rinka rangwami. Allah ya ba mu iko mu rinka yi ma juna rangwami. Mata ta yi ma mijinta rangwami, miji ya rinka yi ma matan shi rangwami, iyaye ku rinka yi ma ƴaƴan ku rangwami, mu duka muna yi ma juna rangwami, sai mu so juna, sai mu zauna lafiya, sai ga Tijaniyan mu ya haɗu, sai ga mu duka mun bi alƙibla ɗaya ƙarƙashin jagorancin Maulana Dr. Usman Nuh Sharubutu.